السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا وحياكم الله مشاهدينا الكرام. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake dawo da mu cikin wannan sabon bidiyo inda za mu ɗora karatunmu daga addarsu 16, wato darasi na 16, darasi na kuma biyun ƙarshe. Darasi na biyun ƙarshe yake cewa تدريبات على الشدة والسكون مع المد. Exercises akan shadda, kamar yadda muka san ma'anar shadda a baya, والسكون da kuma sukun wato ɗauri, مع المد tare da madda, wato jan count 1, 2, 3, 4. To a cikin wannan darasi namu, kamar yadda za mu kalla, shine duk maddar da za mu gani a nan wajen tana zuwa ne da suna mad allazim. Maddul lazim madda ce da ake janta daga ɗaya zuwa shida, ba ta da zaɓi, dole ne mutum ya ja ta ɗaya zuwa shida. Sannan kuma wannan madda, kamar yadda muke kallo, ta zamto madda ce ta lazim kalami kuma muthaqqal, wato ana samun duka shadda a bayanta. To abin da ya sa ta zama dole sai an ja ta ja shida kenan. Duk sauran da mutum yake a karatun Alkur'ani, idan ya haɗu da irin wannan madda ɗin, to dole ya tsaya ya kuma kawo wannan madda guda shida saboda dalilin wannan ashadda kamar yadda muka faɗa. Sannan shadda ce, madda ce wanda take da ɗan nauyi kamar yadda yake a rubuce. Bismillah, نبدأ على بركة الله. Darasi na 16 ya fara da ضاد fatha, kamar yadda muke kallo, sai ya zama wannan alif mad gashi nan. To guda biyu ba za su iya karantuwa ba a cikin wannan darasin har sai mun haɗa da na uku. Sai ya zama ضاد fatha, vowel ɗin da yake kai, alif mad, lam shadda, ضال. Mai karatu sai ya ƙirga yatsunsa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ya tabbatar wannan madda ta kai guda shida tukunna sai a faɗi kalmar ƙarshe. Wannan harafi na ƙarshe shine lam fathatain lan. Idan na haɗa da na baya sai ya zama ضالًا. Sannan kada a manta a bawa wannan dad ɗin siffarsa ta kauri kamar yadda yake. ضاد fatha alif mad lam shadda ضال. Kamar yadda aka ji na karanta lam fathatain lan. Idan na haɗa sai ya zama ضالًا kamar haka. Sai kalma ta gaba ta fara da dal fatha alif mad ba shadda dab. Zan ɗaure bakina saboda na kawo shadda ta farko, wato wanda take da sukun kenan. Ba fatha ba, dabba, ta kasratain tin, dabbatin kamar haka. Sai kalma ta uku, ha fatha alif mad jim shadda haj, jim fatha ja, hajja, kaf fatha ka, hajjaka. Sai kalmar mu ta gaba, ha fatha alif mad jim shadda haj, jim damma waw sukun ju. In na koma baya sai ya zama hajju, kaf fatha ka, hajjuka, lam fatha la, ضاد fatha alif mad lam shadda ضال, لضال, لام ضمة واو سكون لو, لضالو, نون fatha na, لضالون kamar haka. Sai wannan na gaba, waw fatha wa, lam fatha ضاد shadda lad. In muka haɗa sai zama walad, ضاد fatha alif mad lam shadda ضال, lam kasra ya sukun li, Waladdallin. Nun fatha na, waladdallina. Kamar haka. Sai wannan kalmar mu ta gaba. Hamza fatha a, ta damma tu, atu, ha fatha alif mad, jim shadda haj, atuhaj, jim damma wawu mad, nun shadda jun, nun kasra ya sukun ni, atuhajjuni. Idan mai karatu zai kula a wannan kalmar, abin da za mu fahimta shine wannan alif ɗin bayan mun kawo mata madda ta guda shida, to kada mu manta wannan waw ba mu ce iyaka alif ne kaɗai yake da madda ba. A baya muka koyi cewa harfofin madda guda uku ne, akwai alif ta madda, akwai waw, akwai kuma ya ta madda. To a nan wajen mun samu a cikin wannan kalmar bayan alif ta madda, to ga wannan waw ɗin, shi yasa ma ta zama jar kala, sannan kuma ga alamar madda a kanta. To ita ma wannan maddar ta waw ɗin nan za a ja ta guda shida, saboda me yasa harafin da ya zo bayan wannan waw ɗin, wannan nun ɗin tana da shadda. To kuma tunda har tana da shadda, to ta zama wannan madda da muke buƙata wanda ake jan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wato almad allazim kalami almusaqqal. To a cikin wannan kalmar tamu guda ɗaya, so akwai irin wannan maddodin har guda biyu. Ga ta farko, atuhajjuni. Bayan an gama maddar kuma, to wannan nun ɗin tamu tana da shadda, kuma mun saba ba da shadda, muna bayar da shi haraka guda biyu, muka ce sauti ne da ke fitowa daga cikin hanci, to nan ma dai ba za mu bar shi ba. Abin da ake buƙata a karatun Alƙur'ani shine duk abin da yake a rubuce, to mutum ya tabbatar ya faɗe shi kamar yadda yake. Insha Allah wannan kalma dai zan sake maimaita ta kamar yadda kuke kallo. Hamza fatha a, ta damma tu, atu, ha fatha alif mad, jim shadda haj, jim damma wawu mad, nun shadda jun, nun kasra ya sukun ni. In muka haɗa sai ya zama atuhajjuni, kamar haka. Sai kalmar mu ta gaba, wawu fatha wa, lam fatha alif sukun la, wala, ta fatha ta, wala ta, ha fatha alif mad, ضاد شدة حاض، ضاد ضمة واو سكون ضو، ولا تحاضوا، نون فتحة نا، ولا تحاضون، واو فتحة صاد شدة وص، صاد فتحة ألف مد، فا شدة صاف، فا فتحة ألف صغيرة فا، والصافات، تا كسرة تي، والصافات، جيم فتحة ألف مد جا، همزة فتحة آ، جاء، تا كسرة صاد شدة ص، صاد فتحة ألف مد، خا شدة صاخ، جاءت الصاخ، خا فتحة خا، جاءت الصاخة، تا ضمة تو، جاءت الصاخة. فا فتحة فا، همزة كسرة إي، فإي، ذال فتحة ألف سكون ذا، فإذا، جيم فتحة ألف مد جا، فإذا جاء، همزة فتحة آ، فإذا جاء، تا كسرة طا شدة فإذا جاءت، طا فتحة ألف مد ميم شدة طام، ميم فتحة ما، فإذا جاءت الطامة، تا ضمة لام سكون تل، فإذا جاءت الطامة كاف ضمة با سكون كب، فإذا جاءت الطامة الكبرى، را فتحة ألف صغيرة را، فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Kamar yadda mai karatu yake wannan madda, kamar yadda muka ce irin wannan ba madda ce ta lazim ba, saboda harafin hamza ɗin nan babu shadda a kai. Sannan kuma wannan tammatu, ita wannan mim tana da shadda, so za a samu maddul lazim. Sannan ita kuma mim ɗin ita ma kanta tana da shadda, to don haka ta kasance mim mushaddada, don haka ita ma tana da harka guda biyu ta gunna kamar yadda muka iya a baya. Sai kuma wannan ba ɗin ita kuma tana da ƙalƙala, gashi shi yasa kalarta ta zama koriya kamar dai yadda muke kallo. Sai wannan ya ɗin namu mun faɗi cewa silent ce, ba ruwanmu da ita, saboda ga wannan alif saghira shine za mu mai da hankali a kai. Sai ya zama
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Alhamdulillah, zuwa nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu na 16, wato darasi na biyun ƙarshe a cikin wannan littafi na Alƙa'ida Nuraniya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.